Yana da kyau mutane su fahimci abin da ke faruwa a Falasɗinu, su fahimci cewa al'umma ce guda wadda take ƙasa ce mustaƙilliyan kanta, aka je aka mamaye ta, aka danƙara wata ƙasa a cikinta, aka kuma kira wannan ƙasan wai ta ce ke da ƙasa, aka mai da su 'yan al'ummar ƙasan gaba ɗaya tamkar su ga sunan ne kawai, ba su da wani matsayi. Su ba ɗauke su a matsayin 'yan ƙasar da aka mamaya ba, ba kuma ɗauke su a matsayin suna da ma wata ƙasa ba. Ana ta tursasa musu ta hanyoyi daban-daban, ana karkashe su kulliyomin, sannan kuma ana rurrusa musu gidaje, ana ta da su a ƙauyuka da garuruwa, ana ta cin musu mutunci ta hanyoyi daban-daban. To kuma a birbishin duk wannan akwai Masjid al-Aqsa, wanda yake sananne ne a dukkanin al'ummar musulmi. Sun san wannan masallaci shine wannan masallacin da Allah Ta'ala ya ambace shi a cikin Suratul Isra, yana cewa: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina." Shine Masjid al-Aqsa da Allah Ta'ala ce ya albarkaci abin da ke kewayensa don ya nuna bawansa ayoyinsa. A nan wannan masallaci ne Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi sallah tare da dukkanin annabawa kafin ya mi'raji zuwa sama.